Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu bibiyanmu a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh an Nafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai aramomi guda biyu. Na farko, gwani Baba Gana Ibrahim, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq. Sai gwani Muhammad Bello, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Hafs min tariqi Shatibiyya. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
وإن كان الوصل أولى ألا يقدرون.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
نعم.
والله ذو الفضل العظيم.
أحسنت، بارك الله فيك. نعم. ممكن تزيد آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin aramma gwani Baba Gana Ibrahim. Za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga bakin gwani Muhammad Bello da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما، إن الله سميع بصير.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin gwani Muhammad Bello. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasulihi, kuma ku yi imani da manzansa, yu'tikum kiflaini min rahmati, wanda za a ba ku lada kaso biyu. Kiflain su ne ladaddaki, wato kala biyu, kaso biyu. Wannan hadithin wannan ayan an karɓo fassaranta daga Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu, ya fassara wannan ayan da hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin sahihaini. Hadithin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu cewa wasu mutane guda uku suna da ladaddaki guda biyu. Na farko shine wanda ya imani da annabinsa, sannan bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo kuma ya imani da shi. Sai na biyu, bawa wanda yake sauke haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma haƙƙoƙin shugabansa wato yana cika su. Sai mutum na uku shine wanda wato yake da baiwa, sai ya mata tarbiyya, kyakkyawan tarbiyya. Bayan ya mata kyakkyawan tarbiyya sannan sai ya ‘yanta ta kuma ya aure ta. Kun ga duka sun yi ayyuka guda biyu ne. Wancan ya imani da annabin, sai imani da annabi Muhammad, wannan ya sauke haƙƙoƙin Allah da shugabansa. Kun ga ayyuka bibbiyu, shi yasa suke da lada bibbiyu. Sannan da wanda yake da baiwa ‘yanta ta, bayan ya ‘yanta ta kuma ya mata tarbiyya, sannan ya ‘yanta ta kuma ya aure ta. To saboda haka wannan haka malamai suka ce daidai ayan nan daidai cike da faɗin Allah subhanahu wataala, ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun, can cikin suratul Qasas. To saboda haka malamai Ibn Abbas daga cikin tabi'a ire-iren su Sa'id ibn Jubair duk sun yi ma Abdullah ibn Abbas muwafaka a wannan tafsirin, cewa ana nufin wato waɗannan mutane uku kenan za a ba su ladaddaki guda biyu min rahmati, daga rahama Allah. Wannan kyauta ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaj'al lakum nuran, sannan zai sanya muku haske, tamshuna bihi wa yaghfir lakum, wanda kuna tafiya a cikinsa, sannan zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai yawan jin kai ne kuma mai yawan gafara ne. Tunda duka sun zo ala wazni ghafur, wanda tana ɗaya daga cikin auzanul kathara, kamar yadda Ibnu Malik ya ishara alfiyarsa, fa'alu naw mi fa'alu naw fa'ulu fi kathratin an fa'ilin badilu. Waɗannan auzan ɗin duk kalma ta larabci in ta zo ala auzan ɗinsu suna nuna wato yawan abu. Sabur mai yawan haƙuri ya fi sabir haƙuri, ina fata an gane. Shi yasa a Shatibi ya ce wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil qur'ani murattila, wato saboda yana da tsabagen haƙuri shi yasa siffanta shi da sabur. To haka nan mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Ali Allah, saboda in ba don haka ba da Allah ya hallaka gaskiya a al'ummomi da dama, saboda yadda ake yawan saba masa.
Amma yake gafarta mana zunubanmu kuma haka yake rangwame a kansu. Li'alla ya'lama, haka ya faru ne domin Ahlul kitabi su sani. La a nan ba wai ta korewa ba ce, shi yasa za'ida ce. Haka wasu malamai suka yi bayani na lugha, ire-iren su Ibn Hisham a cikin Qatarun Nada duka sun zo da wannan ayan a misalai na la da take zuwa za'ida da sauransu. Domin su waɗanda aka baiwa littafi su sani, la yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla biyadillah, ba sa iya aikata komai wato daga falalan Allah. Idan Allah subhanahu wata'ala ya yi niyyar alkhairi ya samu mutum, babu wanda ya sai tunkuɗe wannan alkhairi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, babu mai iya riƙe ta. Shi yasa idan kuma musiba ta Allah ya kaddaro za ta samu mutum, babu wanda isa ya tunkuɗe ta. Wallan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Shi yasa annabi ya ishara haka, da a ce al'umma gabaki ɗaya za su haɗu su ce sai sun cutar da kai, idan Allah bai nufa ba, to babu wanda isa ya cutar da mutum. Haka idan da za su haɗu dukkan mutanen da suke doron duniya su ce sai sun amfanar da kai da wani abu, idan Allah bai so ba, ba za su iya ba. Wannan shine tsantsan tauhidin. To su ma waɗanda aka baiwa littafi an yi haka domin su san haka ɗin, su san ba su da wani iko a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ita falala ta Allah ce. Shi yasa wasu malamai suka ce ba a san tsayawa a nan, cewa in sun so su hana wata falalan ba za su iya, saboda ita dai falalan nan ta Allah ce, babu wanda yake iya kyautanta in ba Allah ba. To idan ana karatun Alƙur'ani, ya ƴan uwa, za ku ga ana sanya wasu alamomi irin su jimun da su sadun da su qaf, wato qili. Malamai wanda suka yi rubutun Alƙur'ani, wannan ba daga annabi ba ne, tun da zance mafi inganci tun daga wasullan Alƙur'ani da waɗannan nukuta-nukuta, ɗigo-ɗigo ɗin da alamomin nan duka ba daga annabi ba ne, ishihadat ne wanda suka zo bayansa. Wasu suka ce wanda ya fara yi ma Alƙur'ani wasulla da ɗigo shine Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Zantutuka dai masu ilmin dabt da ilmin rasmi wato sun yi ce ce haka akan waye suka fara yi ma Alƙur'ani wasali da kuma ɗigo da kuma alamomi na tsayawa. To amma duk da yake ba daga annabi ba ne, amma yana da kyau a dinga iltizami. Don wanda yake karatun Alƙur'ani idan ya ga wuri an sa mai la, to kada ya tsaya wurin. Idan ya ga an sa jimun a saman kalima, to ko ya tsaya ko ya wuce duka ɗaya ne, amma wucewan shi ya fi. Idan aka sa sili, wucewa ake so, ba a so mutum ya tsaya. Idan aka sa ƙili, to nan kuma tsayawan shi ya fi. Idan aka ga ɗigo guda uku an yi su tsakanin kalmomi guda biyu, to an fi so ka tsaya a na farko ko a na biyu. Wannan ana kiransa ta'anuqul waqfi, kamar la raiba fi. In ma dai ka tsaya la raiba ko la raiba fi, dole mutum zai tsaya da ɗaya daga ciki. Ina fata wadi. To waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci ga kowane mutum musulmi a ya san su, saboda yayin da yake karatu Alƙur'ani kada ya tafka shirme a ciki ko yana tafka kurakurai. Wa annal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli azim. A falala ta Allah ce, shi yake ba da ita ga wanda ya so, kuma Allah mai falala ne, al'azim, mai falala ne wanda yake ba da ita, wato mai girma ga wanda ya so. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Idan muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.